Chelsea ta samu nasarar ɗaukan ganiman ta na kakar wasa ta bana bayan da ta samu nasarar lashe gasar cin kofin Europa Conference League a ƙasar Poland. Chelsea ita ce ƙungiya ɗaya tilo a tarihi da ta samu nasarar lashe gasar cin kofin zakarun Turai da kuma gasar cin kofin zakarun Turai na Europa da kuma gasar cin kofin zakarun Turai na Conference League, inda ta samu nasarar zira ƙwallaye huɗu bayan an dawo daga hutun rabin lokaci, wanda hakan ne ya bata damar kawar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Betis da ci 4-1. Chelsea ta fara ganin tasirin ƙungiyar da take Spaniya ne bayan da ɗan wasa Abde Ezzalzouli ya samu nasarar zira ƙwallo a raga. Amma kuma ko da yake lokacin da aka faɗa komai aka gama komai, sojojin Enzo Maresca sun kammala aikinsu. Sannan kuma shahararren ɗan wasa Cole Palmer yana da ta cewa a kodayaushe shi yake bada gudunmawa. Bayan da ɗan wasan ya bada gudunmawar ƙwallaye biyu, wanda hakan ne ya tabbatar da ƙungiyarsa za ta lashe azurfa. Akwai wasu shahararrun canjin 'yan wasa da aka yi wanda har yanzu ba a samu makamancinsu ba. Wannan canjin su suka canza tarihin rayuwar ƙwallon ƙafa a halin yanzu. A lamba na huɗu muna da canjin ɗan wasa Eder a lokacin wasan ƙarshe na gasar Euro shekarar 2016. A wasan ƙarshe tsakanin ƙasar Portugal da Faransa, inda ɗan wasa Eder ya zo a matsayin wanda ya maye gurbi, sannan ya ci ƙwallo wanda hakan ya ba ƙasar Portugal damar ɗaukan kofin farko a tarihin rayuwarsu. A lamba na uku, ɗan wasa Mario Götze, Germany. A shekarar 2014 World Cup final ya zo a matsayin wanda ya maye gurbi a dare minti na 88, sannan ya ci ƙwallon ƙarshe wanda ya ba ƙasarsa Germany nasarar ɗaukan kofin World Cup, inda ya tabbatar da kansa a matsayin ɗaya daga cikin shahararrun 'yan wasa a duniya. Mission accomplished. A lamba na biyu muna ɗan wasa Divock Origi, Liverpool. A shekarar 2019 a wasan cin kofin zakarun Turai a wasan kusa da na ƙarshe, bayan da ya zo a matsayin wanda ya maye gurbi, ya ci ƙwallaye biyu a ragar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, kafin kuma suka samu nasarar ɗaukan kofi a wasan ƙarshe akan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham Hotspur. Shin ko za ku iya faɗa mana wani ɗan wasa ne a matsayin na farko? A dare minti na 68 ya kasance a matsayin wanda ya maye gurbi, da taɓawa biyu ya dawo da ruhin wasan, ya ci ƙwallaye biyu a ƙasa da minti 2 a ragar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City. Ɗan wasan da ya kasance daga ƙasar Brazil yake, sannan kuma ya kasance shahararre ne sanye da farar riga na Los Blancos. Shin ko kun san wani ɗan wasa ne ya fi kowa karɓan katin kora na red card a tarihin rayuwar ƙwallon ƙafa? Ɗan wasa Sergio Ramos tabbas yana cikin jadawalin, amma kuma ba shi bane na ɗaya. A matsayi na 10, ɗan wasa Zlatan Ibrahimovic. Zlatan Ibrahimovic an ba shi katin kora na red card har sau 15 a tarihin rayuwarsa. A matsayi na tara, ɗan wasa Gary Medel, bayan da ya karɓi katin kora na red card har sau 18 a rayuwarsa. A matsayi na takwas, ɗan wasa Matteo Cantini, bayan da aka ba shi katin kora na red card har sau 20 a tarihin rayuwarsa. Sai dai akwai ɓangaren da za a yi godiya ta musamman wa ɗan wasa Karim Benzema da kuma ɗan wasa Andres Iniesta. Shahararrun 'yan wasan ba su taɓa karɓan katin kora na red card ba a tarihin rayuwarsu. Wannan ƙoƙarin gaske ne mai matuƙa. Ka danna like idan wayannan 'yan wasan su taɓa burge ka. Sannan kuma wane ne gwaninka a cikinsu? Ɗan wasa Benzema ko ɗan wasa Iniesta? A matsayi na bakwai, Felipe Melo, bayan da shi ma karɓa katin kora na red card har sau 20 a tarihin rayuwarsa. A matsayi na shida, Rafael Marquez, bayan da ya karɓa katin kora na red card har sau 21 a tarihin rayuwarsa. A matsayi na biyar, shi ma ɗan wasa Paulo Montero shi ma na da katin kora na red card har sau 21. A matsayi na huɗu, Alexis Ruano Galgado, bayan da ya samu katin kora na red card har sau 22 a tarihin rayuwarsa. A matsayi na uku, Cyril Rool, inda aka kore shi a wasa har sau 27. A matsayi na biyu, shahararren zaki Sergio Ramos, inda yake da katin kora na red card har sau 28 a tarihin rayuwarsa. A matsayi na farko, shin ko za ku iya gaya mana wani ɗan wasa ne ya fi kowa karɓan katin kora na red card a tarihin rayuwarsa? Wanda shi wannan ɗan wasan an ba shi katin kora na red card har sau 46 a tarihin rayuwarsa.